Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Gwamnatin jihar Abia ta ce wasu 'yan bindiga sun sace wasu ɗalibai da ba san adadinsu ba a jami'ar jihar Abia da ke Uturu. Kamar yadda ya zo a wata sanarwa ɗauke da sa hannun kwamishinan labaran jihar John Kalu, an sace ɗaliban da ke jihar. Sanarwar ta ce biyu daga cikin ɗaliban sun samu nasarar tsira daga hannun 'yan bindigar, yayin da sauran ke tsare a wajen da ba a gano ba har yanzu. Da aka tuntuɓe su, 'yan sanda sun ce suna aiki tukuru domin ceto ɗaliban. 'Yan kwana-kwana sun kashe wata gobara da ta tashi a kasuwar Cairo da ke Oshodi ta jihar Legas. Ya zuwa yanzu ba a san lokacin da wutar ta tashi ba da kuma musabbabinta. Hukumar kashe gobara ta jihar Legas ta ce ta yi nasarar kashe wutar, sannan kuma babu wanda ya rasa ransa, sai dai ta ce an yi asarar ɗimbin kayayyaki. Ita ma hukumar kashe gobara ta tarayya ta nemi mutane da su bar wajen domin ta samu kyakkyawan yanayin kashe wutar. 'Yan kasuwar sun shaidawa manema labarai cewa ana tsammanin gobarar ta fara ne da yammacin jiya Alhamis har zuwa tsakar dare. Gwamnatin jihar Abia ta ce wasu 'yan bindiga sun sace wasu ɗalibai da ba san adadinsu ba a jami'ar jihar Abia da ke Uturu. Kamar yadda ya zo a wata sanarwa ɗauke da sa hannun kwamishinan labaran jihar John Kalu, an sace ɗaliban da ke jihar. Sanarwar ta ce biyu daga cikin ɗaliban sun samu nasarar tsira daga hannun 'yan bindigar, yayin da sauran ke tsare a wajen da ba a gano ba har yanzu. Da aka tuntuɓe su, 'yan sanda sun ce suna aiki tukuru domin ceto ɗaliban da aka sace. Sace ɗaliban shine na baya-bayan nan a jerin hare-haren da ake kaiwa makarantu da ɗalibai a faɗin ƙasar nan. Tawagar gamayyar jami'an tsaro a jiya da daddare sun kashe akalla mutane takwas da ake zargin 'yan ƙungiyar da ke fafutukar ɓallewa ƙasar Biafra ne, wato IPOB, yayin da suka tarwatsa wani hari kan ofishin 'yan sanda na Oru da ke jihar Imo. Jami'an tsaro sun kuma ƙwato motoci bakwai daga maharan da suka zo a cikinsu domin harin. Musayar wutar tsakanin jami'an tsaro da maharan ya shafe awanni da dama, bayan sojoji sun aika da harin dakaru daga birnin soji ta 34 da ke Owerri, babban birnin jihar. Mazauna garin da kewaye sun shiga cikin firgici sosai lokacin da ake musayar wutar. Jami'an